Sunana Jamilu Haruna, wanda aka fi sani da Roja. To, matsayi na shugaban matasan 'yan kasuwa na jihar Kaduna.
To Alhaji Jamilu, wannan dandazon al'umma da na gani ta sama ta ƙasa, me makasudin shirya wannan taro?
To alhamdulillahi, wannan cikin damar da Allah yake ba ɗan adam ne. A ƙarƙashin ofis ɗina na mai girma shugaban matasan 'yan kasuwa na jihar Kaduna, na gayyato mai girma Sanata Kwamarat Shehu Sani saboda ya sa ɗan bana aiki a wannan ofis ɗin, saboda na riga na sani a arewacin Najeriya a yanzu ko a Najeriya yana cikin mutanen da al'umma, musamman talakawa na ƙasan ƙasa, suke so su ji magana daga bakin shi, saboda kowa ya gani, ai ka san gani ya ji lokacin da shugabanni suke zuwa gaban shugaba su yi bambaɗanci, wasu har da cikin wasu malaman ma in suka je ba sa iya faɗan gaskiya. Kowa ya gani a gaban mutane ya tashi ya faɗa ma mai girma shugaban ƙasar Najeriya matsala da matsayin da talakawan Najeriya cikin matsi da matsatsi da suke ciki. To na yi imani da daɗi da wuya duk rabi inda ake ɗaukan farkon tafiyar shi a kasuwanci ne, musamman wajen ƙananan 'yan kasuwa. A nan ne ake ganin in akwai daɗi a kasuwa ake ganewa, idan akwai wahala a kasuwa ake ganewa. Shi kuma mai girma Sanata kuma da Shehu Sani yana son 'yan kasuwa, yana son 'yan kasuwa. Duk abin da zai yi a rayuwa yana fara shi ta kasuwa, saboda ya taɓa gaya mana wata magana wadda ya burge ni, sai ya sa mu ma ya shiga cikin zuciyarmu. Ya ce abin da ya sa kuka ga ina son 'yan kasuwa, nan ne kake taimako, taimako ya zama maka taimako. Ɗan kasuwa ne mai ₦50,000, ₦50,000, in ka ɗau wata 50 ɗin ka ƙara mishi, ka maida shi babban ɗan kasuwa, ba zai zo wata rana yana ƙofar gidanka yana maka bara ba, ko yana maka baula, ko yana maka bambaɗanci. Mai 100 in ka ƙara mishi 100 ya zama babban ɗan kasuwa. Mai miliyan 1 ka ƙara mai miliyan 1. Kuma saboda rahamar kasuwanci, Malam Aliyu, in gaya maka, ɗan kasuwa mai juya 100,000, 100,000, ɗan kasuwa mai juya 100,000, in aka ce kana raba 50,000 50, in dai ɗan kasuwan ɗan kasuwa ne na gaske, wallahi ba abin da zai kai shi. Saboda in Allah ya tsare mai 100,000n nan da yake juyawa a rana, zai iya cin 20,000 a cikinta. To ya samu natsuwa. To kuma kasuwan nan dama nan ake sai da komai, nan ake tallar komai. Duk wani wanda kaga yayi daraja, yayi mutunci, wallahi tallahi sana'a shi ya tsare.
To kamar da me da me kuke so shi Comrade din ya bada gudunmawa?
Abubuwan da sai saboda shekara 8 ɗin nan da aka yi, wa'annan shekarun 'yan kasuwan jihar Kaduna suna ciki, sun ga masifa, sun ga tashin hankali, an ragargaza su, an raba su da jin daɗin su. Da kanshi ya ce ya zo ya ga 'yan kasuwa kamar 'yan gudun hijira. Yadda ya san su, ya san ɗan kasuwa da mutunci da gayu, ya san ɗan kasuwa da kyautatawa, ya san ɗan kasuwa, ya zauna ma a inda aka yi mitin ko irin me ake cewa abin da ake ɗaɗɗorawa a tebur ɗin nan idan za a yi taro. Ya zo ya ga ko dabino ƙwaya ɗaya babu, ya gane gaskiya kasuwa an shiga matsaloli. To an yi shekara 8 ana didima, ana didima, ana wulaƙanta, ana taka ɗan kasuwa. To amma shi ya sa muka kira shi, don mun san halaƙa shi da mai girma gwamnan jihar Kaduna na yanzu. Tsari irin tsarin da ake yi na ba da tallafi a gwamnatance wanda yake zuwa nan ɗan kasuwa, wallahi baya zuwa nan ɗan kasuwa. Tsarin ka zo ka cika fom, ka buɗe wani portal, ka yi meye, ka yi meye, duk dai in za aka zo neman ƙuri'a ba sai an ba da fom ba, an cika fom, ba sai ka buɗe portal ba, ba sai ka ba da sunan mamanka da babanka da kakanka da ID card ba, ƙuri'arka kawai ake so ka je ka saka. To in za a yi tsari irin wannan tsarin ya kamata in ana so ya je hannun ɗan kasuwan direct. To wannan saƙon muka ba mai girma Sanata Kwamarar Shehu Sani ya gaya ma shugaban ƙasar Najeriya da gwamnan jihar Kaduna ya nemo ma 'yan kasuwa tallafi, tallafi irin na 'yan kasuwa, ba tallafi irin wanda za a ce ɗan kasuwa ya daina wani cika fom yanzu, dan fom ɗin nan gaba ɗaya sun cika, sun cika har sun zama discourage.
A baya irin an sha tallafawa 'yan kasuwan ba sa abin da ya dace.
Waye ya gaya maka? Ai duk duniya ba inda tallafi yake amfana irin ɗan kasuwa.
Ai a baya an ga gwamnatocin da suka wuce.
Wato gwamnatocin, kama taɓa ganin ɗan kasuwa ya je wani wajen ɗan siyasa a irin wancan gwamnatocin? In ban da wannan gwamnatin da ta zo da ta ragargaza shi ta raba shi, ɗan kasuwa yana zuwa wajen wani ya ce ya zo wata maula ne, ko ya zo wani bambaɗanci, ko ya zo gaida wani? Shi da sassafe idan ya gama gaida Allah, suka gama gaisawa da iyalansa, kasuwarsa zai tafi ya je ya tsare kayansa. Nan ne mutuncinsa, nan ne darajarsa. Duk wannan ma abin da ya sa kaga 'yan kasuwa sun ba su suna ta wani ƙoƙarin yin kasuwanci, walla suna ƙoƙarin yin wata siyasa. Da mu kaɗai muke siyasa a kasuwa.
Mu ma muna yin ta ne ba don rashin yin ba don rashin aiki ba, muna yin ta ne saboda sanin amfaninta. Amma yanzu ba da an haɗu waje ɗaya ba, kowa jarin ya ƙare, dole siyasar zai zo ya yi. Muna so mu yi ma mai girma Sanata kuma da Shehu Sani godiya. Zuwan da ya yi ma ai rahama ne. Zuwan da ya sannan kuma da ya zo, saboda ya saba, ya zo ya ɗauka kuɗin ruwa, ya ɗauka naira miliyan 1 ya bada, ya ce wannan a ofis ɗin nan a tsintsinka kowa ya samu abin da zai hau mashin. Sannan mai girma kuma Shehu Sani, muna so mu gaya maka, in Allah ya soya da wannan saƙon da muka bashi, da yadda Allah sai ya kai shi, saboda ai dama mai kaman zuwa ake aika. Mun san dalilin da ya sa muka matsa a ƙarƙashin ofis ɗin wannan. Fa aikin da kake gani, wallahi farawa akai. Shugaban matasan fa irin na jiya ne, irin na shekaran jiya, na yau kuma gobe da yadda Allah. In Allah ya so ya yadda, matasan nan ba za a ba su kunya ba. Da yadda Allah sai an tasa su. Matasan nan da kake gani, ba wai a danna matasa ba, da yadda Allah sai an tasa su sun zama matasan. Da yadda Allah, duk irin damar da Allah ya bamu, duk irin damar da Allah ya bamu, in Allah ya so ya yadda, in Allah ya so ya yadda, shi shugaban 'yan kasuwa Abdulrahman Muhammad, in Allah ya yadda, ya riga ya san inda ya ɗora ƙwaryar ne a gurbin ta. Da yadda Allah ba za mu bashi kunya ba. Yanda bai bamu kunya ba, mu ma ba za mu bashi ba, in Allah ya so ya yadda.